Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda okay na ganta shi kenan, ki jira cikin satin nan za a kawo miki ita. Wani tsalle ta daka sai ta kashe wayar babu godi bare na gode, ta bar mum tana ƙiyasta kuɗin motar domin motar mai tsadar gaske ce, amma ba ta da mafitar da ya wuce siya. Munafuka, ke kika gaya wa mum na yi kyautar mota ko? Ta ce wa Ummu da ta miƙe ta ɗauki jakarta. I, ni na faɗi kuma na ga faɗin bai yi amfani ba ai. Ok, da kin so ta doke ni ne ko? Abin da ya fi duka Janna, domin kin cancanta. Ta ba ta amsa. To da bata duke ni ba, sai ki faɗi ki mutu. Ai ni na fi ƙarfin duka sai ruwan sama in na so, sai kuma ya Ajmal. Ta ba ta amsa tana hararta. Wallahi ko shi yanzu bai isa ya doke ni ba. Dalla wuce, in za ki tashi mu je ki tashi. Ko yanzun ya yi niyyar dukanki, ina jin Anty Mushrat ce ta riƙe shi tana ba shi haƙuri. Kuma ke murna kike yi ko? Wata rana murnarki zai koma ciki, don wallahi akwai ranar da zan karya mishi muƙamuƙi. Ta ba ta amsa. Idan za ki tashi mu tafi, ki tashi, na gaji da shirmenki. Tunda yaro ne shi sai ya zauna ki karya shi. Ki tafi don ba zan ƙara zuwa makaranta ba sai mum ta siya mini motar nan. Matuƙar mamaki ya kama ta, sai ta tsaya kawai tana kallon ta har na wasu ‘yan mintuna. Saboda motar ne ba za ki je ba Janna? Kar ki manta test muke da shi. Ba zan je ba, ki yi mini. Ko in ba za ki yi ba na kira Shuffa. Ba zan yi ba, ki kira ta, ita ai lashe money ce za ta yi. Ta ce tare da ficewa ta shiga motarta ta tafi cike da mamakinta. Kuma in suka tambaye ki, ki ce ba na jin daɗi ne. Don wallahi in kika gaya musu ƙarya nake yi ba motata ba ce, ke za ki sha kunya, kin dai san mom za ta siya mini. Banza ta yi da ita ta fice ba tare da ta amsa mata ba. Komawa ta yi ɗakinta ta yi kwanciyarta, ta ɗauki waya ta kira Huzaifa. A lokacin da ta fita sai ya bi ta da kallon mamaki. Ya koma gefen gado ya zauna, Mushrat na ba shi baki. Miƙewa ya yi don kar ya yi latti, ya ɗauki jakarsa ya fito, tana biye da shi. Ganin Ummu ta fice da motarta hakan ya sa ya gane ba za ta je ba. Yarinyar nan me take nufi? Kin ga ta ƙi zuwa makarantar? I, Ummu ce ta tafi. Kar ta je, daƙiƙiyar banza. Ai dama na ina ga ko karatun ma na san ba wani abin kirki take tsinanawa ba. Ya ƙarashe maganar tare da shiga cikin motar ya zauna yana kashe mata ido. To matar kirki, ni zan wuce, ki kular mini da kanki. Ya ce yana kashe mata ido. Murmushi ta yi tare da duƙawa ta yi masa kiss, ni ma ka kular mini da kanka. Ni da baby za mu yi kewarka. Murmushi ya yi ya tada motar tana ɗaga mishi hannu ya fice cikin tsananin farin ciki. Bayan ta gama waya da Huzaifa kiran Dad ya shigo, wanda tana ɗauka ya rufe ta da faɗa. Yana cewa, haba Janna, kan me za ki takura wa mom ta siya miki wannan motar? Kin san kuɗinta kuwa? Dad, kai da kanka kake zuga mom kar ta siya min. Ni kaɗai fa kuka haifa, kuma bayan hakan ai na cancanci a siya mini fiye da ita. Domin in har ya Ajmal zai iya hawa, na fi ƙarfinta. Mamakin abin da ta faɗa ya kama shi. Haɗa kanki kike da shi ko Janna? Ajmal mutum ne mai kuɗi da ƙima da matsayi a idanun duniya. Duk matsayin shi ya kai nawa? Kar ka manta ni fa 'yar minista ce. Takaici ya kama shi zai kashe wayar ta ce, Dad, zaman lafiyarku ku siya mini motar nan, in ba haka ba goben nan za ka gan ni a Abuja. Dan na gaya wa 'yan makarantarmu motata ce, ba zan iya zuwa babu motar ba. Allah ya shirye ki Janna. Ya ce mata yana dariya domin lamarinta sai ita. To shi kenan, bari na kashe na je na yi wanka. Yawwa Dad, iri ɗaya da na ya Ajmal za a siyo mini. I love you. Ta ce tana dariya ta kashe wayar cikin murna. Ummu ta sha mamaki domin har kwana 2 ba ta je ba, duk yadda take son makarantar. A lokacin da Abi ya kira shi kan ya tura direba ya ɗauko motar, ya cika da mamaki. Bayan ya dawo ya tsaya cikin mamaki yana ƙarewa motar kallo. Wato da ni take kishi da gasa? Ya.
Ya yi wa kansa tambayar yana kallon motar cikin mamaki. Don komai iri ɗaya hatta fentin sak. Cike da mamaki ya ƙarasa cikin sashinsa. Wannan yarinyar ta raina mini wayo. Mota ta saka aka siya mata sak irin nawa. Ya ce wa Mushrat da ta taho ta faɗa jikin shi. Wallahi kuwa ni kaina na yi mamaki. Mamaki ya kama ni sosai. Ta ba shi amsa tana jin tsananin baƙin ciki sosai. Tsaki kawai ya yi ya shige ɗakin shi yana jin haushi da suka biye masa. Da suka biye mata suka siya mata. Da safe ta shirya da wuri suka wuce makaranta cikin tsananin murna. Don mom ta riga ta gama mata komai. Hajiya Baba zaune ta tasa ƙatuwar jaka tana kallon Abi da tunda ya shigo ya ga jakar gaban shi ya faɗi. Hajiya Baba, lafiya? Kar dai ki ce gudun hijira za ki mana ki koma gidan Halima. Don Allah ki yi haƙuri, ko me muka yi miki? Ya ce fuskarsa cike da zallar damuwa ganin uban kayan da ta haɗa. Tsaki ta yi ta koma ta zauna, Inda a ce ba ni haƙuri da tuni na bar gidan nan. To amma ya zan yi, ai ya zamar mini dole domin da na koma gidan Halimatu gara na zauna a nan. Ta ba shi amsa tana ƙara zuge zip na jakarta, sai ta juyo ta kalle shi. Ta ci gaba da faɗin, gidan Ajmal za ni na gyara komai domin tsarin gidan shi bai yi mini ba. Zaro ido ya cikin tsananin tashin hankali, gidan Ajmal kuma? Tsarin me za ki gyara? Na ga suna zaman su lafiya lau. Tsarin tafiyarsu gabaki ɗaya domin bai yi mini ba. Kuma dama babu yanda za a yi kishiyoyi su zauna lafiya matuƙar ba cutar ɗaya ake yi ba. Shalele ake cuta saboda tun da ta aure shi ko ɓari ban taɓa jin ta yi ba. Ga matarsa nan har ta kusa haihuwa, ita kuma babu komai. Allah ya gani Janna na so ta fara haihuwa a gidan. Zama ya yi jaɓar jin abin da ta ce yana tunanin hanyar da zai ɓullo mata ta fasa. Domin ya san zuwanta ɓata zaman gidan za ta yi gabaki ɗaya. Don Allah ki yi haƙuri, kar ki je gidan. Haihuwa fa na Allah ne, Janna za ta haihu in har lokacinta ya. Ka ga Muhammadu, fita idanuna na ƙulle don ni babu abin da zai hana ni zuwa. Ina jin Adamu ko ɗakin Janna baya zuwa. Don haka nake so na je na sanya shi ya yi adalci a gidansa. Don kada ya tashi ranar ƙiyama shanyayye. Dafe kansa ya yi yana kallon ta, direba ya fitar mata da kaya aka saka a mota. Ta fice tare da yi mishi sallama, da idanu ya raka motar. Har ta fice yana tausayinsa. Ajmal da ya fito zai fita shi da Mushrat za su asibiti. Aka yi hon, mai gadi ya tashi da sauri ya buɗe. Motar Hajiya Baba ta shigo. Ganinta da tulin kaya gabansa ya yi mugun faɗuwa domin ya san cewa zaman lafiya ya ƙaura a gidansa. Idanu ya gwalalo ganin jakunkuna har biyu, kallonta ya yi tamkar zai fashe da kuka. Mushrat kuwa wani tashin hankali ya saukar mata, sai ta ji tamkar za ta saka ihu domin ta san tun da ta zo gidan nan shi kenan rayuwarta da duk wani shiri nata ya kau. Idanunta ya yi ƙwalƙwal za ta yi kuka daidai lokacin da Ajmal ya kalle ta shi ma da tashin hankali ɗauke a fuskarsa. A'a, Hajiya Baba, yau rufa mini baki, kar ka gaya mini kalamanka na yaudara domin daga kai har matarka ban ga alamun farin cikin zuwana ba. Domin kun san abin da ake shukawa a gidan, ana cutar mini da Shalele. Ya za ki ce haka saboda rufa mini baki. Ai shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Daga zuwa na gidan kun wani haɗe rai tamkar an aiko muku da mala'ikan mutuwa. To ina nan zama daram sai na gyara zaman gidanka. Ajmal bai ce komai ba ya dafe kansa, wanda ganin hakan ta zabga tsaki tana hararsa ta shiga ciki. Shalele, Shalele take ta kwaɗa mata kira lokacin da ta yi sashinta. Kamar daga sama Ummu da ke zaune tana danna waya ta ji muryar Hajiya Baba wanda ya sa ta duro daga kan gado. Ke Janna, kamar muryar Hajiya Baba a gidan nan. Miƙewa zumbur ta yi tare da kashe wayar da take yi da Huzaifa. Don yanzu a gabanta suke shan soyayyarsu, bata isa ta ce komai ba. Hajiya Baba kuma me ya kawo ta? Ta yi tambayar tare da fita falon daidai lokacin da ta ƙara kwaɗa mata kira. Ƙerere ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon ta da uban tawan jakunkuna. Ina za ki je Hajiya Baba? Ta yi mata tambayar fuska a ɗaure daidai lokacin da ta ƙaraso tana faɗin, Shalele, maza fito ga Hajiyarki. Kallon banzan da take mata ya sa ta tsaya sororo tana kallon ta. Jannatu, na ga kamar ba ki yi murnar zuwa na ba ne. Kan me zan so zuwanki bayan na san ba alkhairi ya kawo ki ba?
Ta ba ta amsa fuska a ɗaure don gabaki ɗaya ba ta so zuwanta ba. Au, ke ma ƙasa za ki watsa mana a ido? Yanda suka nuna ba sa farin cikin zuwana haka ke ma za ki yi mini? Shalele, ‘'yancinki na zo na ƙwatar miki domin na san wannan makirar matar tasa tana zaluntar ki. Dube ta da ƙaton ciki amma ke ko canzawar amarci ban ga kina yi ba. Sai aka ce miki ina buƙatar hakan? Ni ina ruwana ko ciki take da shi ta gaba da baya. Kin ga, ba na buƙatar taimakonki, don haka ki tattara kayanki ki bar mini gidana. Na fi son rayuwar da nake yi don na san zuwanki gidan nan Allah kaɗai ya san takura mini da za ki yi. Kin ma isa ki kore ni? Ai wallahi ko mai gidan bai isa ba ballantana ke, domin dukkaninku da bazar ‘'ya'yana kuke rawa. Don haka ina da iko da gidan. Ta ce tare da komawa ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Ke Ummu, ɗauki kayan nan ki shigar mini da su sashin Janna. Wane sashin? Ai na rantse ba dai sashina ba, sai dai ɗakin baƙi domin ba za ki takura mini ba. Ta ce mata tare da kare ƙofarta ta bar Ummu tsaye da jaka tana haki. Janna, ki matsa kafin na miki rashin mutunci, kin san halina. Ta faɗa da kakkausar murya. Allah ya baki sa'a, ina jira. Ai dama kare yana da rana ballantana ni, saboda kawai na ƙi auren. Kika dinga shuka mini rashin mutunci, kika hana ni zama a ɗakinki. Ga shi yanzu ni ma Allah ya bani abuna zan rama. Suna wannan diramar su Ajmal suka yi sallama suka shigo, tsayawa ya yi da mamaki yana kallon su. Wanda ganinsa ta fashe da kuka, yauwa Adamu, gara da Allah ya shigo da kai. Wannan mara mutuncin ta hana ni shiga sashinta, ka nuna mata gidanka ne, ikonka ne. Babu abin da zan ce mata, ai gara da ta yi miki haka. Ƙiri-ƙiri kika ɗauki tsanar matata kika ɗora wa kanki duk irin mutuncin da take miki. Amma ga shi nan kin aura mini zaɓinki ta bar ki. Ta bar ki ki shiga ɗakinta ma ta kasa, don haka kanku ake ji, ai kun fi kusa. Ya ƙarashe maganar tare da jan hannun matarsa, a ransa yana addu'ar Allah ya sanya ta yi zuciya ta koma. Wayyo Allahna ni Maimunatu. Na haifi ‘ya'ya sun haifo mini jikoki marasa ƙaunata. Kamar ni zan zo gidanku ku wulaƙanta ni? Jannatu, na yi tunanin ko mutanen gidan ba su yi farin cikin zuwana ba ke za ki yi domin ke ce jikata wacce na fifita nake matuƙar ƙauna. Wane ƙauna kike mini bayan kin raba ni da masoyina kin ɓata mini duk tsarin rayuwata? Ki bar faɗin haka domin ke ma kin san ba inda wacce kika fi tsana, inda wacce kika fi tsana to ni ce. Wayarta ta ɗauko ba tare da ta ba ta amsa ba ta kira Abi, wanda yana ɗauka ta rushe da kuka. Haba Hajiya, da girmanki ya kamata a ce kin daina kuka don Allah. Kuka ya zamar mini dole domin haihuwa ba ta yi rana ba Muhammadu. Domin na zo gidan ‘ya'yanku ba su yi murnar zuwana ba saboda ba ku nuna musu muhimmancina ba. Dafe kansa ya yi kamar dama ya san za a rina. Shi Ajmal ɗin da girmansa da hankalinsa ya hana ki shiga cikin gidansa? Ya mata tambayar da nuna tsananin ɓacin rai. Ya bar ni na shiga, amma Jannatu da yake ba ta da mutunci ta hana ni shiga ɗakinta. Murmushi kawai ya yi ya kasa ce mata komai domin ya san ba za ta yi murnar zuwanta ba. Ba ta wayar, miƙa mata na ce. Ya ce mata cikin ɓacin rai. Har ta miƙa mata wacce ta ƙi karɓa sai kuma ya ce ki ba wa Ajmal, ko da yake bari na kira wayarsa yanzu. Kashe wayar ta tana faɗin ƙyale ta don ban ga amfanin kiran ka ba. Da ƙarfin tsiya zan ture ta na shiga ɗakin, har wani ƙarfi take da shi da za ta hana ni. Kayanta ta ɗauka wanda Ummu ta gaji ta ije ta fara ƙoƙarin shiga cikin sashin, amma da yake kafaffiya ce ta ƙi matsawa. Ajmal da ya fito bayan sun gama waya da Abi tsawa ya daka mata wanda ko gezau, sai kuma ta saka kuka ta shige falonta. Hajiya Baba ta shigo tana matsar ƙwalla, ɗaki ta wuce tana hawaye, wanda ta fara neman lambar Dad. Dad, ni fa bana tunanin shirin nan zan samu mafita domin Hajiya Baba ta zo gidan. Wani daɗi ya ji zuwanta gidan don yana fatan lamari ya saisaita, amma sai ya nuna tashin hankali ƙarara. Daga ƙarshe kuma ya koma lallaɓarta da cewa ina ruwanki da zuwanta? Ki nuna sam baki damu ba don kar ta gano wani abun. Baka san ta ba ne, ta iya bin diddigi a rayuwar mutum. Duk da hakan Janna, ki nuna babu wata matsala a tsakaninku. To Dad. Ta ce tare da kashe wayar ta koma ta zauna tana tunanin irin takurar da za ta yi mata. Domin yanzu ta saba waya da shi ko a ina. Wannan dalilin ya sa Ta zo ta zauna a ɗakin baƙi. Tunda ta zo ita kaɗai take ta bidirinta, amma Janna ba ta kula ta. Domin cikin ɗakinta ta shige ta yi kwanciyarta tare da saka key. Wayarta ta ɗauka ta kira Huzaifa, wanda suna wayar bacci ya kwashe ta. Hajiya Baba kuwa tunda ta zo ba ta zauna ba, ta duba nan ta gyara nan. Kasancewarta mace mai tsafta, domin duk ƙoƙarin da masu aiki suke yi na gyaran gidan ta raina. Tir, dama na san gidan Jannatu shiririta za a yi. Dubi kicin, anya suna girki a kicin ɗin nan? Ta yi wa kanta tambayar cikin mamaki, sai kuma ta ƙara rafka tagumi. Tana cewa, kai dai wannan shashashar, kar dai wannan shashashar abincin kishiya take ci. Ta ƙarashe faɗa cikin tsoro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.